English 3. Yadda ake faɗar sunaye da Turanci na uku. Has Mr. Kamal a wife? Ko Mr. Kamal yana da mata? Has Mr. Kamal a wife? Mr. Kamal yana da mata? Yes, he has a wife. Eh, he has a wife. Yana da mata. What is the name of his wife? What is the name of his wife? Menene ya sunan matarsa, ko kuma menene sunan matarsa? Her name is, sunanta shine Kande. Her name is Kande. Sunanta Kande. Has Mr. Kamal a son? Mr. Kamal yana da ɗa? Mr. Kamal yana da ɗa? Yes, he has a son. Eh, yana da ɗa. What is the name of his son? Ya sunan ɗansa? His name is Haidar. Sunansa Haidar. Mr. Kamal has a son and two daughters. Mr. Kamal yana da ɗa and two daughters, da ‘ya'ya mata biyu. What are the names of the three children? What are the names? Menene sunayen of the three children, na ‘ya'yan nan guda uku? ‘Ya'yan wa? ‘Ya'yan Kamal. Their names are Haidar. Sunayensu shine Haidar, Fatima and Asiya. Sunayensu shine Haidar, Fatima da Asiya. To next level, next, sorry, lesson. Karatunmu, darasi na gaba, farkon karatunmu na gaba shine Haidar is 12 years old. Saboda haka kowa sai ya fassara min wannan farkon karatun kafin mu yi shi a na gaba, ya turo min. Duk wanda sai ki karanta, ki fassara, ko ka fassara ka turo min, domin ya zamanto na gane ka fahimci darasin da za mu yi na gaba. Wannan layin, wannan jimlar shine farkon karatunmu na Names in English 4.